To amma a cikin wani labari fa da yake fitowa daga tsakar gidan ƙasar Isra'ila, ya ayyana cewa a cikin satin da muka yi bankwana da shi fa, mahukunta a ƙasar Egypt sun tura adadin sojoji mutum 40,000 zuwa kan bodar su wadda take arewacin yankin Sinai, wadda ke tsakanin bodar ƙasar Egypt da kuma Gaza. Abinda ƙasar ta ayyana a matsayin ta ɗauki wannan mataki ne na tura su rundunar sojoji da kuma motocin igwa tare da mahaya na jiragen sama, a yunkurin ta ce ta aiki da su ne domin gujewa yunkurin mamaya da ƙasar Isra'ila ke shirin yi a yammacin boda ta hanyar tirsasa da kuma tilasta tsugunar da Falasɗinawa a tsakanin bodar, inda ƙasar ta Jordan take tsoron hakan zai iya zuwa a matsayin wata sabuwar mamaya. To sai dai sojojin ƙasar Isra'ila fa a yau sun fasa wani babban kwai, inda suka ayyana shirin a matsayin wani haɗin gwiwar soji ne tsakaninsu da mahukuntan ƙasar Egypt, domin a shirye-shiryen da ƙasar Isra'ila take yi na tsugunar da Falasɗinawa a yankunan, domin ganin cewa an samu sasanci na shiga tsakani tsakanin ƙasar Jordan da kuma Falasɗinawa, wanda ƙasar Isra'ila za ta tsugunar a wannan guri. Zuwa yanzu da sojojin da ƙasar Isra'ila sun ayyana cewa sojojin ƙasar ta Egypt suna tare cikin haɗaka, cikin wata haɗakar tsaro da sojojin ƙasar Isra'ila, inda zuwa yanzu aka da tabbacin cewa ƙasar Isra'ila ta aike da masu shiga tsakani na siyasa domin ganin yadda za a bullowa tsugunar da Falasɗinawa da ake yunkurin yi a tsakanin bodar ƙasar ta Egypt da kuma bodar da ke tsakanin ƙungiyar da ke da ke tsakanin ƙasar ta Palestine da ke Gaza. Wannan bayani fa ya gazgata ra'ayoyin miliyoyin jama'a, wanda tun a ƙudurin da ƙasar ta ɗauka a wancan satin suka ayyana abin da a matsayin wani shiri da ake kasancewar ƙasashen Larabawa, musamman irin su Qatar, Egypt, sun kasance duk bakin su ɗaya akan wani lamari da ya shafi ƙasar Isra'ila, wanda ake tunanin ba za su yi amince da wani ƙuduri wanda zai saba da muradan ƙasar ta Isra'ila ba, wanda ake ganin zai kasance tamkar wani taimako ga Falasɗinawa, wanda jawabin da ƙasar Isra'ila ta aike ta bakin rundunar sojinta a yau ya tabbatar da abin da ake tunani na cewa abin ya kasance da haɗin kan ƙasar Isra'ila na aikewa da sojoji yankin. Amma a ɓangare guda, a cikin wata sanarwa da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta fitar a yanzu yanzu, ta ayyana cewa harin da aka kai jiya a asibitin Al-Nasir da ke cikin Gaza, wanda ya ritsa da 'yan jarida mutum 5 tare da mutuwar fararen hula har mutum 16, sun ce wannan hari ne wanda ba za a amince da shi ba. Ya zama wajibi ƙasar Tarayyar Turai ta ɗauki wani gagarumin mataki akan ƙasar Yahudawan Isra'ila. To amma a cikin tsakar gidan ƙasar Isra'ila fa ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayi a cikin wata ƙuri'a da ake kaɗawa ta jin ra'ayin jama'a akan yunkurin mamayar da ake yi ta ƙarfi tare da kuɓutar da fursunonin da ke hannun ƙungiyar Hamas, ko kuma a shiga cikin maslahar sasantawa ta yadda abin zai kai ga kuɓutar da su cikin kan teburin sulhu, wanda izuwa yanzu ra'ayoyin jama'a da kan sojojin ƙasar tare da mahukunta a cikin ƙasar Isra'ila ya karkata akan an fi buƙatar a kuɓutar da su ta cikin salama ba tare da amfani da ƙarfin sojoji na yaƙi ba, inda hukumomin ƙasar Isra'ila wanda izuwa yanzu hakan ke nuna cewa ga baki ɗaya 'yan ƙasar sun dawo daga rakiyar jagororin gwamnatin shugaban ƙasa Benjamin Netanyahu, sun zaɓi hanyar maslaha domin kuɓutar da waɗanda ke riƙe a hannun Hamas sakamakon hanyar yaƙi wadda jagororin gwamnatin shugaba Netanyahu suka sanar da zaɓata.